من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Distinguished ladies and gentlemen, announcing the arrival of His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dauda Lawal. Na neman izinin gayyaci Malam Hassan Abubakar Gumi domin ya buɗe mana taro da addu'a.
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah shi ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da jihar mu da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da yankin mu lafiya. Wanda mai girma gwamna, Allah ka taimake shi da shi da mataimakansa, duk tun daga farko har ƙarshe. Duk wanda ke tare da gwamna mai hidima ga wannan jiha, muna fatan Ubangiji Allah shi ma ya yi masa hidima. Allah, muna roƙonka, waɗanda ke biye jihar Zamfara da sharri, in suna da rabon shiriya, Allah ka shirya su, ka daidaita su bisa hanya. Idan ba su da rabon shiriya, to Ubangiji Allah ka taushe su, Allah ka murƙushe su. In masu mukami na, Allah shi amshe mukamin. In masu neman mukami ne, kada Allah shi ba su. Kuma Allah ya ba su, Allah shi raba su da mukamin. Allah ka ba masu taimaka ma wannan jiha tamu, masu fata alkhairi ga wannan jiha tamu, masu fata alkhairi ga mai girma gwamna da mataimakansa. Allah, muna roƙonka Allah, waɗannan ɗalibai da suka yi gurajen shekara, wasu sun je ƙasashen waje, wasu kuma za suna. Allah, muna roƙonka Allah ka yi musu jagora. Allah ka riƙa hannunsu. Allah ka taimake su. Ƙoƙarin da mai girma gwamna ka yi ne ya daidaita mutanen jihar Zamfara, a koyar da su tsari da ba su saba ba, a ɗora su bisa ga hanyar da ba su saba bi ba, Allah ka taimake shi. Allah ka yi masa jagora. Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta ma iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah, muna roƙonka Allah, wannan damana Allah ka sa mata albarka. Allah ka sa mata albarka. Allah ka ba mu cikakken abin da muke buƙata na alfarma. Allah, muna roƙonka Allah, a karanta Fatiha saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala da neman tabarruki. Allah shi mana jagora. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Ahmed Garba Yandi, ni ne chairman na wannan kwamiti na musabaka na jihar Zamfara State.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Yusuf Abdullahi Mafara, kuma ni ne mataimakin Honorable Commissioner a matsayin na chairman, ina mataimakinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Muhammad Bello Isa Albuti, Special Advisor on Religious Matters, member a wannan kwamiti.
Assalamu alaikum. Sunana Umar Bello Jabuka, sakataren wannan kwamiti.
Assalamu alaikum. Sunana Umar Hassan, memba a wannan kwamiti kuma executive chairman a Hisbah Commission.
Assalamu alaikum. Sunana Alhassan Abubakar Gumi, memba na wannan kwamiti kuma ɗaya daga cikin alƙalan da ke kula da karatun Ƙur'ani na mata.
Assalamu alaikum. Sunana Salisu Muhammad Bungudu, a mataimakin sakatare na wannan kwamiti na jiha.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Saminu Talha Ahmad Gusau, PhD, member a wannan kwamiti kuma member a Council of Ulama, sannan visiting lecturer a International University of Islamic a Niger, sannan chief Litigation Officer, Ministry of Justice, Zamfara State.
Assalamu alaikum. Sunana Abdulaziz Khalid, memba na wannan kwamiti na musabaka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Aminu Ibrahim, liman na nan Government House, sannan kuma coordinator na musabaka mai kula da ɗalibai da coordinatoci na jihar Zamfara.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وأصحابه المتمسكين بتلاوة القرآن وحفظه وتدبر معانيه. القرآن الكريم هو أكبر المعجزات التي أنزلت على وجه الأرض قاطبة، فحفظه وتلاوته وتدبر معانيه أهم ما ترغب فيه ولاية زمفرة وتسعى دائما إلى إنجازه. Your Excellency, خير ما نفتتح به هذا اللقاء المبارك تلاوة من ذكر الحكيم يشنف بها آذاننا الطالب بلال حمزة من محافظة تلاتة مفرة، فليتفضل مشكورا ومن الله مأجورا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Excellency, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Ta'ala da ya ba mu kai a matsayin shugaba jajirtacce wanda ke son alkhairi ga kowa ga kuma al'ummar wannan jiha. Your Excellency, ba mu taɓa samun nasara ba ta samun wato duka musabaƙar da aka shiga sai an yi nasara tun da aka kafa jihar Zamfara kamar wannan lokaci da Allah ya kawo ka matsayin gwamna. Wannan kuma bai rasa nasaba da tsarkin zuciya da kake da shi, shi yasa Allah Ta'ala ya baka wannan muwafaka da kuma wato kyautata zato da ka wa wannan kwamiti kake ƙarfafa su, kuma Allah Ta'ala ya taimake mu muke tsayawa mu yi aikin nan a cire son zuciya. Duk sadda za a ɗauko 'yan takara, to ba magana wane ɗan ɗan wane ne ko ɗan gari kaza ne, wanda ya iya ya ƙware shi ne za a tura ya wakilci jiha. Kuma shi yasa Allah Ta'ala yake ba mu nasara. A daidai wannan lokaci, mai daraja gwamna, muna tare da 'yan takara da suka ci musabaka a jihar Sokoto, wadda embassy ɗin Saudi Arabia ta shirya in collaboration with Sokoto State Government. A ƙurarren lokaci aka sanar da mu za a wa jiha uku ne, jihar Zamfara da Sokoto da Kebbi. Amma take muka nemi ciyaman ɗinmu, kwamishinan ƙananan hukumomi, cewa ya aminta a tafi, kuma aka tantance yaran nan suka tafi. Ina ga mun ɗauko category zai kai guda shida, wanda daga ƙarshe malam zai yi bayani. Kusan dai mu muka canye musabakar gabaki ɗaya, musabakar Ƙur'ani ce da hadisi. Bayan wannan mun tafi musabaka a jihar Katsina, wadda ta rabiɗa ce ta mata 'Yan secondary school, shi ma muka tafi muka yi nasara, muka ɗauko gwarzon shekara. Bayan wannan musabaka, an samu wata asalin jihar Zamfara da ta wakilci Najeriya a ƙasar Kuwait, a ƙasar Dubai, ta yi na huɗu, wanda ya zama abin alfahari ga wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Bayan wannan, Your Excellency, sai ga shi an yi ɗungurungun mun tafi musabaka ta ƙasa ga baki ɗaya, wanda Allah Ta'ala ya ba ɗan wannan jiha nasara daga ƙaramar hukumar Talatan Mafara, ya zama shine gwarzon shekara da ya canye musabaka a mataki na biyu na hizib 60 da tafsiri, wanda kuma a yanzu shine zai wakilci Najeriya a musabakar da za a yi a ƙasar Saudiya a haramin Makka, wanda muna fatan Allah Ta'ala ya bashi nasara ya dawo mana da wannan kofi. Domin kofin tun a 1996 da muka ɗauke shi, to ya yi mana nisa, amma wancan shekarar jihar Bauchi ta ɗauko shi. Muna son yanzu in Allah ya kai mu, mu riƙe wannan kambi namu na Alƙur'ani. Da fata Allah ya mana muwafaka, kuma da izininka zan gabatar da ciyaman namu domin ya maka bayani a taƙaice na abubuwan da muka gudanar.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Your Excellency, ina jin gwargwado abin da ya kamata in ce Malam Bello ya ce, abin da ɗaya zan ƙarawa da shi, zan ƙarawa da jinjinawa bisa ga irin goyon bayan da kake ba wannan kwamiti na musabuka. Waɗannan musabukoki guda biyar waɗanda muka halarta, in bancin wanda muka je Birnin Kebbi, babu wanda muka dawo wurinka neman agaji ko gudunmawa. Saboda duk wata kana ba mu kuɗi kuma baka taɓa hana mana kuɗi ba tun da ka hau. So waɗannan kuɗaɗe ne muna masu adalci, muna tarawa. Idan lokacin musabuka ya yi, ba sai mun dawo gare ka ba. Muna da ɗan asusu mu da muka tariya, to waɗannan kuɗaɗe su ne muke ta amfani muna zuwa waɗannan musabukoki. Muna godiya ga wannan, Your Excellency. Abu na gaba, ina son in shaida maka cewa bana shekara ta 2025 duk Najeriya babu inda aka samu nasarorin musabaka inda ya kai jihar Zamfara State. Don haka abun godiya ne ga Allah, kamar yadda Malam Bello ya faɗi, muna godiya gare ka bisa irin goyon bayan da kake bamu, kuma ina godiya ga su 'yan kwamiti na bisa irin ƙoƙarin da suka yi, namijin ƙoƙari na yi ma yaran nan training sosai. Duk sanda za mu je musabuka, na san sai mun yi camping ɗin yaran nan kwana da kwanaki. Akwai lokacin ma da Taula muka ɗauka gaba ɗaya saboda rashin accommodation da insecurity. Ba mu dawo ma ba, muna da kuɗi a account, muka ɗauki Taula gaba ɗaya da accommodation ɗin ɗakunan da kuma shi hall ɗin shi muka yi amfani. Muna godiya kuma ga shi kai ne Abu Magaji, ya yi mana sauƙi. Hall ɗin nan da yake baya 500, 250 ya ba mu shi kullum har ranar da muka ƙara wannan musabuka. So ina godiya ga 'yan kwamiti bisa ƙoƙarinsu, ba su da kasala. Da an ce a tashi a zo a kira yara a yi training, za su yi, kuma za su bi su su raka su, kuma a tabbatar da cewa an yi nasara. Muna ƙara godiya ga Your Excellency. Na gaya ma cewa muna da yaro wanda zai je Saudi Arabia ya wakilci Najeriya a wata mai hita, kuma mun nemi cewa a taimaka mana a ba da malamai guda biyu da za su rake shi su yi coaching ɗin shi, kuma a ba mu kujera guda again domin mu ba ita center ta Usman Dan Fodiyo, don ana ba su, su ma za su ba da wani mutum guda. Mutum uku nan da muka roƙa, Your Excellency, ka ba mu approval, ka ce a tabbatar da a shirya masu tare da yaron nan su wuce Saudi Arabia domin a samu a je wannan musabuka. Your Excellency, muna godiya ƙwarai. Muna godiya da sanda duk muka zo muka kawo maka yara, bayan sun ƙare ka nemi masu alheri, kuma mu kanmu 'yan kwamiti ka nemi mana alheri. So duk muna godiya ga waɗannan. Daga ƙarshe zan ba shi Malam Yusuf Abdullahi ya ma bayanin nasarorin da muka samu ɗaya bayan ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da ƙasa da ake yi ta cikin gida ta ƙasar Morocco.
Kuma ita ma mun samu nasara, wanda ɗaya daga cikin waɗanda za su yi musabaka nan zuwa wata 2 ko 3, shi ma zai wakilci Najeriya a ƙasar Morocco. Da fatan Allah shi ma ya ba shi cikakken nasara. Da wannan, da izinin ka, zan gabatar da Malam Yusuf Abdullahi Mafara domin ya yi jawabi, ya kira kuma 'yan takarar nan da kowane matakin shi, kuma duk wanda aka kira sai ya tashi tsaye domin Excellency ya gan shi, domin ya zama cewa an karrama shi, an ƙarfafa shi, saboda waɗanda suke a waje ba su yi nasara ba, ya zama ibra gare su cewa Alƙur'ani abu ne mai girma, kuma karanta shi da haddace shi da samun nasibi a cikin shi ba ƙaramin alkhairi ne ba.
Shugabanci irin wanda ake so, wanda za ka saurari waɗanda kake shugabanta, kuma idan suka ba da shawara mai kyau za ka yi amfani da ita. Muna godiya gare shi ƙwarar gaske. Allah ya saka muku da alkhairi da kai da shi. Mai daraja gwamna, kamar yadda shugaban wannan kwamiti ya ambata, mun halarci musabaƙoƙi har kamar guda biyar. Akwai ta farko wadda aka gabatar Katsina, wadda Rabiɗatul Qur'ani ta shirya, kuma gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki nauyi. A wannan musabaka muna da mutum uku waɗanda suka samu wato yabo ga wannan musabaka. Na farko akwai Maryam Abdullahi daga wannan ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Ina Maryam?
Bismillah, bismillah.
Tsaya can.
Tsaya can, tsaya can, tsaya can.
Allahu Akbar.
In suka ci za su
Maryam ta yi musabaka akan hizib 60, kuma ita ta zo ta ɗaya ga wannan musabaka. An ba ta kujerar umra da kuma waɗansu kyaututtuka bayan kujerar umra. Kuma ta tafi umran ma ta dawo. Sannan akwai Mafida Lawal daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, ta karanta hizib 40. Ina take?
Mafida. Dan matso.
A hizib 40 ta karanta kuma ta zo ta biyar. Ita ma ta samu kyaututtuka daban-daban. Sannan ta uku akwai Zanira Hassan daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Ita kuma ta yi karatu akan hizib 20, ta zo ta biyu. Ita ma ta samu kyauta abubuwa. Sannan akwai musabaka ta gaba wadda Saudi Embassy ta shirya musabaka tare da haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Sokoto, wadda shi Malam Isa Ahmad ya faɗa. Wannan musabaka an yi ta ne tare da Alƙur'ani da kuma hadisi. Ya yi karatun Ƙur'ani da hizib 60 da kuma hardat hadisi 40 na arba'un hadisi ɗin. Kuma a wannan mataki shine ya zo na ɗaya ga wannan mataki. Ta naira 700,000. Sai Maryam Abdullahi. Maryam Abdullahi ita ma nan ta karanci hizib 60 tare da hadda hadisai 40. Littafin na arma ta samu kyauta ta naira 700,000. Sannan ta uku akwai Aisha Sani Na'ibi daga Ƙauran Namoda, kan hukunta Ƙauran Namoda. A wannan mataki ita ma ta yi karatun Alƙur'ani hizib 60 da kuma hardat littafin na arba'un hadis gaba ɗayansa. Ta zo ta biyu ga wannan mataki. Ita ma ta samu kyautar naira 500,000. Sannan akwai Imrana Muhammad Lawal daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Shi ma ya karatu cikin Alƙur'ani hizib 40 da kuma hardat hadisai 30 a cikin wannan littafi. Shi ma ya zo na uku, ya samu kyautar 200,000. Sannan akwai Khaira'u Abdulrashid, ita ma daga ƙaramar hukumar ta Tsafe, ta karanci hizib 40 tare da hardat hadisai 30. Ita ma ta zo ta uku ga wannan mataki, kuma ta samu kyautar naira 200,000. Sannan akwai Ibrahim Sadi, shi ma da ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, ya karanta hizib 20. Bayan nan? Na. Ya karanta hizib 20 Da kuma hadisai guda 20 cikin wannan littafi da na ambata, Arba'una Hadis. Shi ma ya zo na biyu ga wannan mataki, ya samu kyautar naira 300,000. Sannan akwai Ummu Sulaim Bashir daga ƙaramar hukumar ta Gusau, ta ma ta karanci hizib 20 da kuma har da hadisai 20 daga cikin wannan littafi. A wannan mataki ita ta zo ta ɗaya, kuma ta samu kyautar naira 400,000. Ta takwas ɗinsu akwai Sumayya Qasim daga ƙaramar hukumar ta Bukkuyum, ta ma ta karanci hizib 20. Ta karanci hizib 20 da kuma har da hadisai 20. Ita ma ta zo ta biyu ga wannan mataki, ta samu kyautar naira 300,000. Wannan musabaka kenan. Sai musabaka ta uku wadda a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo take shiryawa a kowace shekara, wadda aka gabatar a jihar Kebbi, a garin Birnin Kebbi. A wannan musabaka, kamar yadda aka fafata ta, muna da ɗalibinmu a wannan mataki na har da hizib abin 60 da kuma tafsirin Alƙur'ani, wanda ya wannan mataki Daga kuma Talatan.
Kuma daga Talatan Mafara.
Na'am. Wanda ya halarci wannan shine Bilal Hamza. Ya samu hitowa na ɗaya ga wannan mataki, kuma ya samu kyautar naira 100,000 da kuma mota ƙirar Peugeot 406 station wagon. Waɗannan 100,000 na sayan mai ne waɗanda aka baka shi. Wannan kuma shi zai wakilci Najeriya a ƙasar Saudi Arabia zuwa 3 ga watan August. Shi ne wanda ya karatu. To sai musabaka ta huɗu, akwai musabaka wadda aka shirya ta ƙasa, wadda yake abin nan a hukumar Saudiya ta shirya ta. Wannan mun samu ɗalibi abin nan ɗalibai guda uku wanda suka halarci wannan.
Ina Maryam Bashir Sanda? Oh, okay, so sorry.
Ok, akwai a wannan mataki na musabaka ta ƙasa wadda aka yi Kebbi a gehen mata, wannan Maryam Bashir Sanda ga mataki na ƙoli ta wakilci jiha. Kuma a wannan mataki shine na hadda Alƙur'ani hizib 60 tare da riwayoyi guda bakwai. Tare da riwayoyi guda bakwai gaba ɗaya. Akan wannan mataki ta yi hadda Ƙur'ani 60 da tafsiri da kuma riwayoyi guda bakwai na karatun Alƙur'ani. Akan wannan mataki ta wakilci wannan jiha tamu, kuma ta zo ta huɗu ga wannan mataki, ta samu kyautar naira miliyan 1 da dubu 500. Sai wannan musabaka wadda kuma abin nan hukumar Saudi Arabia, abin nan a Morocco ta shirya, ita ma mun samu wakilcin ɗalibanmu guda uku. Na farko akwai abin nan wannan musabaka gwamnatin jihar abin nan a Yobe ta ɗauki nauyin gudanar da ita. Ɗalibanmu da suka halarci wannan akwai Kamaluddin Abdulkadir daga Zurmi, shi ma ya karanci hizib 60 ga riwayar Kalun, shi ya zo na ɗaya ga wannan mataki, kuma wanda shi ne zai wakilci Najeriya a ƙasar Morocco in Allah ya so. Kuma ya samu kyautan naira miliyan 2 daga gwamnatin jihar Yobe. Sannan na biyu shine Abdul Jabbar Shafi'u daga ƙaramar hukumar ta Gusau, shi ma hizib 60 ya karanta cikin riwayar Warsh, shi ma ya zo na biyu ga wannan mataki, kuma ya samu kyautar naira miliyan 2 da dubu 500. Na yi mamakin wanda, ni ma na yi mamaki. Ban san kila akwai abin da suka
Daga riwaya.
To, To sai na uku, akwai Abdulkarim Mustapha daga ƙaramar ta Gusau, shi ma ya karanci hizib 5, ya zo na biyu, ya samu kyautar naira 700. To saboda haka sai akwai Maryam Habib, wannan musabaka wadda aka yi ta Dubai, wadda ta wakilci Najeriya. Ina take? Maryam Habib.
Ita ma da Gusau.
Eh.
Ba ku da rage mutum tudun wada.
Ta huɗu ga wannan gasa da aka yi ta duniya. A wannan kyauta da ta samu, ta samu kyautar naira miliyan 10. So da fatar Allah taimake ka, ba zan rihe wannan magana ba. Akwai magana zan yi amma ba ta cikin wannan, ba ta cikin wannan. Ko bari in bar ta sai ƙarshe. Kamar yadda ka gani a sama, akwai Rabidatul Qur'an, wannan Kano take. Ita ke shirya musabaka kowace shekara, tana ɗaukar wata jiha, ta ce jiha kaza za ta yi. Kamar yadda jihar Katsina ta ɗauki nauyi, to sun nemi bara, sun nemi suna roƙo ga jihar Zamfara ta ɗauki nauyin gudanar da wannan gasar karatun Alƙur'ani ƙarƙashin wannan rabi'a zuwa shekara mai zuwa, in Allah ya so. To wannan dai roƙo ne, ba dole ba ne.
Mun ɗauka.
To, a magana da nace ina son in yi ga mai daraja gwamna, wato yaba maka ne zan yi akan wasu abubuwa aƙalla guda biyu ko guda uku. Na farko, wato ka yi breaking record a jihar Zamfara. Musamman ba a taɓa gwamnatin da ta bar kowa yana faɗin abin da yake so a gidan rediyon jiha ba. Ɗan siyasa, kowace siyasa haka ka zo ka kai sanarwarka da menene naka a faɗa. Ka bar kowa ya faɗa abin ka, Allah dai shi ke ba da mukami, kuma ka yarda da haka. Saboda haka duk abin da mutum yake yi, ya je ya bayar a yi a sa, baka hana ba. To wannan gaskiya kai kaɗai ne aka samu haka. Abu na biyu, wato biyan albashi ga mu pension. Kowane wata mutum yana da security na cewa 25 ga wata, ko bashi za ka ci, kana ɗaukar alƙawarin cewa 25 ko da shidda, in an bani da biyar da shidda zan baka. Wannan ba ƙaramin abu ba ne ga ma'aikacin gwamnati. Kuma wannan mun daɗe ba mu samu wannan ba, tsakani da Allah. So ina yaba maka game da wannan. To abu na uku, abin da ka yi mana garin Talatan Mafara. Dole abin da a gaskiya mutum ya faɗe shi, kuma mutum ya yi adalci. Na shiga asibitin Mafara, na ga aikin da kake, an zagaya da ni ko'ina. Kuma na yabi ɗan kwangilan nan, na ce ya kamata a bashi duk aikin da ya kamata a bashi, ya kamata a bashi. Domin ko federal government za ta wannan aiki, na tabbata ba za ta yi shi ba. Ba za ta yi wannan aikin ba. To saboda haka ni ina yaba maka, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma ka ci gaba da yin duk abin da kake yi. Allah shine adda zukatan al'umma, kuma shine mai hore mu kowane mutum zukatan al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ya gabatar da jawabi. Kuma Malam Yusuf ya manta da wata khadimatul Qur'an wadda ta daɗe tana wa ɗalibai mata hidima. Wannan zan ba shi wa Excellency da izinin ka don ya yi bayanin ta.
Duk inda za a yi musabaka, ita ke.
Mama Bukkuyum. Dalili kuwa matar sarkin mu ce.
Gaskiya ne. To duk inda za mu musabaka kowace jiha, ita ke tafiya da yaran mu mata. Kuma tana kulawa da su ƙwarar gaske, ba ta bari yarinya mace ta yi wasa, ba ta bari duk wani indiscipline ga yarinya mace. Kuma tana neman ma yaranmu haƙƙinsu ko ina, saboda aikinta da kulawarta. Su matron na ƙasa gaba ɗaya suka taru suka ba ta shugabansu. Wannan muna yaba mata gaskiya, Allah ya saka mata da alheri.
Your Excellency, Hajiya Sadiya Bakura, ba Maman Bukkuyum, ba a harkar Ƙur'ani kawai ta tsaya ba, tana cikin jajirtaccen mata iyaye masu ba da gudunmuwa ga harkar aikin hajji. Kusan ma yanzu saboda rashin ire-irensu ana samun matsala na mutane suna zuwa suna shiga ɓangaren maza. Kamar fulo ne an aje mata ga baki ɗaya, sai mutum ya zo ya tsaya ya ce matar shi ya zo gani. To rashin irin su Hajiya Sadiya, wannan matsala har yanzu bata kau ba. Akwai buƙatar a dawo da su. Ita ta san duk wanda ta wa magana ko wanda ya shekarun ta ne, dole ya saurara mata. Da ita da Hajiya Khadija Gumi, wanda ita bana mun yi aiki da ita kuma ta yi ƙoƙari, da fatan Allah ya mana muwafaka.
Na farko, ina muku barka zuwa wannan gida fadar gwamnati. Na biyu kuma, ina cike da murna bisa ga irin ƙwazo da aka yi. Wannan kuma yana nasaba da irin haɗin kai da kuka bayar da ku kanku jajircewar da kuka yi ku tabbatar da cewa yaran nan sun samu horo na ƙwarai, wanda alhamdulillah gashi mun gani ba ji muka yi ba. Saboda haka Allah ya saka muku da alheri. Ko da yake na ga Gusau mun samu wajen mutum 10.
Allahu Akbar.
Tsafe na biye. Sai to Ƙauran Namoda. Ba ku yi ba. Saboda haka yanzu sai kun yi tuƙin tsaye. Da alhamdulillah, Bukkuyum ma na ga su ma sun taɓuka da sauransu.
Ita Bukkuyum ke wakilta Anka da Wuri.
Da mu kuma muke wakiltar kowa ko so. To kuma wannan ɗalibai namu da suka faranta mana wajen ƙwazon da suka yi, su kansu Allah ya saka musu da alheri. Kamar yadda aka yi bayani, a ƙarƙashin wannan gwamnati a shirye muke ko da yaushe mu ba da gudunmuwa ta ci gaban addini. Saboda jiha ce wadda aka sani ta yi suna, kuma nan ne kusan ko da yaushe Najeriya ake duba idan ana maganar shari'a da addinin Musulunci. Shi yasa kullum na yi, ko da yake ni ba malami ba ne ba, amma nakan ƙoƙarin jawo hankalin al'umma cewa ya kamata yadda ake kallon mu da addini, to ya zamanto cewa zukatanmu da halayenmu sun nuna cewa mu ɗin ne masu tsoron Allah ne, masu addini. Ya kamata duk wani abin da za a yi zamanto cewa mu ne kan gaba, yadda wasu za su kalla su ma su yi sha'awa su bi mu. To, kamar yadda nake magana cewa wasu abubuwa ne yanzu wanda da ba a saba da su ba, sai yanzu muke ta ƙoƙarin dai cikin ikon Allah mu sa mutane kan gaskiya a yi abin da ya kamata. To, alhamdulillah, tun daga farko shi Sheikh da ya addu'a ya faɗi wannan abubuwa, kuma Allah ya amsa wannan addu'a. Allah ya ɗora mu akan gaskiya a kowane lokaci.
Amin.
Ina ƙara tabbatar muku cewa a shirye nake in ba da duk wata gudunmuwa akan wannan fannin abin da muke ciki. Da ikon Allah ba za mu gaza ba, duk abin da ya kamata mu yi, mu taimaka muku, ku kuma ku taimaka ma yaran nan, wallahi za mu yi. Wato abu uku ne yanzu wanda unfortunately mun rasa su. Maganar tarbiyya, na farko iyaye, na biyu malamai, na uku al'umma baki ɗaya. Yanzu abubuwan nan babu su. Kaɗan za ka ga cewa iyaye ɗin suna tarbiyyar da yaransu. Wani ma sai yaron shi ya tashi tun safe, in ake sallah asuba, ba zai ƙara ganin shi wataƙila sai bayan sallar isha'i, kuma ba zai tambayi ina yake ba, me yake ciki. Makarantunmu da Idan ma yaro bai samu tarbiyya a gida ba, in ya je malamai za su koya masa tarbiyya ko yana so ko ba ya so. Kuma lokaci ma ya fi tsoron malaman bisa ga gidan nasu. Bayan ka samu ta malamai, da in yaro ya fita waje, duk yayi abin da ba daidai ba, duk wani babba da yake kusa da shi lokacin zai tsawata mashi. Yanzu wannan abubuwan babu shi. Saboda haka sai mun ƙara tashi tsaye, kuma wallahi duk waɗannan abubuwan suna cikin matsalolin da muke fuskanta na rayuwa da kuma irin al'ummar da ake tayarwa yanzu, wanda wallahi sai mun ƙara daurewa mun yi abin da ya kamata. Saboda haka Allah ya saka muku da alheri. Kuma kamar yadda na ce, duk wani gudunmawa da zan bayar, insha Allah zan ci gaba da bayarwa don ya zamanto cewa muna kan gaba a wannan fanni na addini da muke shi. Yaranmu kuma duk abin da za mu yi su ma mu taimaka musu, maza da mata. Insha Allah za mu ci gaba da yi muku wannan ba da gudunmawa da taimako yanda duk abubuwan za su zo a cikin sauƙi, insha Allah. Duk da haka, a gwamnati zan ba da miliyan 10 ma wannan kwamiti na cewa mun gode. Ba wai masu yawa bane, amma dai Allah ya masa albarka. Saboda haka, su kansu yaran zan ba su miliyan 10, sai ku raba masu, ku san za ku raba masu. So 10 million na kwamiti ne, 10 million kuma na su yara, sai ku musu adalci yadda duk kuka ga ya kamata a raba musu, sai a raba musu. Muna godiya ƙwarai. Na? Kuna cikin addu'a. In ko ba kwa san addu'a to.
Eh?
'Yan kallo ko 'yan jarida? 'Yan kallo ko 'yan jarida?
'Yan kallo suna cikin addu'a.
Sai su ja.
Alhamdulillah.
'Yan kallo, 'yan jarida.
Sheikh Yusuf, muna godiya ƙwarai bisa ga waɗannan kalamai da aka yi. Allah Ubangiji ya cike da ba mu ƙarfin gwiwa taimaka ma al'umma ya zamanto mun yi abin da ya kamata. Dan shugabanni mu muke buƙata addu'a fiye da kowa, saboda irin haɗurran da muke ciki, da wanda zai ga an mashi ba daidai ba, wanda zai ga cewa a'a ba haka aka ba, duk dai kullum abubuwan. Saboda haka muna ƙara bara addu'a dan Allah ya sa mu akan daidai, ya ba mu ikon yi ma al'umma gaskiya. Assalamu alaikum. Mun gode ƙwarai.
To.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم. تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Babu shakka muna cike da farin ciki a wannan rana mai tarin wato albarka. Bayan haɗuwarmu da mai girma gwamna, mun gabatar mashi da 'yan takara waɗanda suka wakilci jihar Zamfara a mabambantan musabaƙat da aka yi a cikin wannan ƙasa Najeriya da ma wajen Najeriya, wanda dukansu sun yi nasara. Kuma mai girma gwamna ya yi farin ciki da nasarar da Allah ya ba su, kuma wannan nasara nasara ce ta gwamnatin jihar Zamfara da kuma al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya. Bisa ga wannan, mai girma gwamna ya yi yabo kuma ya yi farin ciki ga su waɗannan 'yan takara, kuma ya roƙi Allah Ta'ala ya ƙara dafa musu bisa ga abin da suka yi na faranta ma al'ummar wannan jiha da kuma gwamnatin wannan jiha, ganin cewa sun tafi sun dawo da kambi na cin musabaka ta Alkur'ani mai girma. Daga bisani kuma mai girma gwamna, kamar yadda ya saba, ya yi kyauta ta musamman ga waɗannan 'yan takara da ma kwamitin musabaka, domin ganin cewa an ƙarfafa kowane janibi sun dage ga aikin da aka ba su domin samun nasara ta gaba.
Wani sako kuke da shi ga al'ummar jihar Zamfara akan wannan gagarumar nasara da aka samu ƙarƙashin jagorancin
Babu shakka saƙonmu ga al'ummar jihar Zamfara cewa su wa 'yan takararmu addu'a, domin nasarorin da aka samu bai rasa nasaba da irin addu'o'i da aka wa waɗannan 'yan takara suka yi nasara. Akwai ɗan takararmu Bilal Hamza daga ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, zai wakilci ƙasar Najeriya a watan August, wato watan nan mai zuwa, domin fafatawa a musabakar ƙasa da ƙasa wadda za a yi a birnin Makka, wanda zai wakilci Najeriya a mataki na biyu, matakin da ya ƙunshi hizib 60 da kuma tafsirin Alƙur'ani. Sannan akwai ɗan takararmu wanda shi ma zai wakilci wato ainihin Najeriya a ƙasar Morocco a wata 2 nan masu zuwa ko 3, wanda shi ma muna fata Allah ka bashi cikakken nasara. Wannan abin da muke nema ga al'umma shine su yi addu'a ganin cewa waɗannan 'yan takara sun samu gagarumar nasara, mu sake dawowa nan tare da su wajen mai girma gwamna domin mu sake musharaka da shi a cikin farin ciki na ganin cewa Allah ya girmama mu da waɗanda suka tafi suka karanto Alƙur'ani kuma aka ce sun iya, har ma aka ba su kyauta ta duniya. Wannan shi.
To, kasancewar iyayen ɗalibai suna saurare daga nan, mukan so ku ba mu dama mu ji ta bakin shi, ta bakin mataimakin shugaba akan nasara da kuma ƙwazon da ɗalibai suka yi da kuma irin hanyoyin da za a bi domin ƙara ƙarfafa musu.
To, a kusan dai dalilin samun waɗannan nasarori ba su wuce ainihin yin ikhlasi, yin komi domin Allah. Tun daga shi mai daraja gwamna har zuwa ga wannan kwamiti na gasar karatun Alƙur'ani mai girma, da kuma jajircewar su malaman waɗanda ke horar da su, da kuma alƙalai waɗanda ke tace su kayan a kai kowace musabaka da za a yi ta ƙasa kafin zuwa ta duniya. Sannan kuma abu na gaba shine addu'o'i da ake yawaita yi, domin wannan kwamiti yana ba da muhimmanci ga yin addu'a, musamman lokacin da za mu tunkara gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa a wata jiha. To muna ba da himma ƙwarai da sa malamai daban-daban su yi mana addu'a a roƙon mana Allah. Sannan su kansu yara muna karantar da su Su dage ga roƙon Allah da kuma tawazu'i, ƙanƙantar da kai, kada su nuna su wasu ne. Waɗannan su suke jawo mana nasarori kowace shekara. Ba taɓa zuwa muka dawo zero babu wani kowace shekara. Saboda haka ba abin da rage gare mu sai illa mu gode wa Allah kan waɗannan nasarori da muke samu da kuma wannan jajircewa da Allah ke ba mu damar yi, ya ba mu lafiya muna yi.
Muna